Wata mata ce ta so ta kashe wani mutum. Da ta so ta kashe mutumin nan, sai ta je wajen bokaye, 'yan tsubba da dai sauransu ta je. Da ta je aka karɓi buƙatar ta a can. Aka ba ta sati ɗaya ta je ta kawo kuɗin da za a yi aiki a kashe wannan mutumin. Idan ba haka ba za ta mutu idan ta kai sati ɗaya ba ta kai kuɗin ba. Matan nan sai ta zo ta fara tattara kuɗi, ta sai da gidan gadonsu da komai nata sai da ta siyar. Washe gari ne za ta cike sati ɗaya, idan ba ta kai kuɗin ba za ta rasu. Washe gari idan ba ta kai kuɗin ba za ta rasu. Ta haɗo kuɗin ta taho a hayya. Kawai masu sara, masu ƙwace suka zo suka ƙwace kuɗin, suka ƙwace kuɗin. Ta rasa yadda za ta yi. Darasin da nake son ku ɗauka a nan ko mu ɗauka a nan shine babu mai rayawa sai Allah, babu mai kashewa sai Allah. Ita wannan mutumin ta so ta kashe, shi ko mutumin nan yana da riƙo da ibada sosai da sosai. Shi yasa Allah ya kare shi. Inda baya riƙo da ibada sosai, da babu shakka sai wannan abu ya tabbata a gare shi, in dai ba kwanansa ne ke gaba ba. Da haka mu kiyaye bin boka, mu kiyaye al'amuran boka. Idan kuma kana riƙo da ibada, ina mai tabbatar maka sihiri, tsafi ko ma menene bai isa ya shiga jikinka ba, in dai ba abun da Allah ya ƙaddarta maka ba. Mu rage shirka mata, musamman mata da dai sauransu. Shirka ba ta da kyau, ba ta da kyau. Ita waccan ta yadda sati ɗaya idan bata kai kuɗi ba za ta rasu. Allah ya bar ta gaba ɗaya ta siyar da komai nata. Ta zo za ta kai kuɗin, kuma Allah sai ya turo wasu bayin can daban suka zo suka karɓi kuɗin. Ita ko ta shiga tsaka mai wahala. Kaga illar bin bokaye. Allah ka samu dace.